Ba a bori da sanyin jiki. Wannan karin magana na jan hankali ne ga mutane su kasance masu yin abin da ya dace a lokacin da ya dace. Duk lokacin da wani dalili ya ratsa cewa za ka aiwatar da wani abu, ka hanzarta aiwatar da wannan abun, domin idan ka yi jinkiri, to wannan jinkirin zai iya haifar da matsalar da ba za ka iya cimma nasara a lokacin da ya dace ba. Idan mutum sana'arsa noma ce, to kamata ya yi da lokacin da ruwa ya sauka a ga ya fara sharan gona, ya fara ɗaukan dukkan matakan da ya kamata ya ɗauka don ganin cewa ya kintsa tsaf ta zo ta mamaye shi ba. Ya kasance ya shirya wa aikin gonarsa kan jiki kan ƙarfi. Idan kuma ɗan kasuwa ne, to kamata ya yi duk lokacin da ya ji cewa ga wata haja da zai je ya sayo, ya sayar ya ci riba, to kar ya tsaya nawa. A taƙaice dai wannan karin magana na nuni ne ga cewa duk lokacin da ka ji a ranka cewa kana da buƙatar aiwatar da wani abu, to ka miƙe nan da nan ka hanzarta ka je ka aiwatar da wannan abun, musamman abun ya kasance na alheri ne. Wato ko da a ce tuhumarka ake yi, sai ka ga idan ka tsaya ɗari-ɗari to za a cutar da kai ko kuma za ka cutar da kanka. Ka yi ƙoƙarin bin dukkan matakan da za ka bi ka tabbatar ka wanke kanka daga zargi, daga duk wasu abubuwa na shakku ko zato da ake yi a kanka na wasu munana ko miyagun ayyuka. A nan zan dakata tare da fatar za a yi liking, za a yi sharing kuma za a yi subscribing. Na gode, a huta lafiya.